Tsinannen mutumin nan Sahabi ya samu sabon gidan rediyo, sai caccakar mu yake yi.
Ina nufin cikin da ke jikina naka ne.
Ni ina ganin dama ɗaya ce kawai ta rage.
Ba na so in ji wata dama. Mu yi duk abin da za mu yi a nemi super glue a manne bakin shi.
Ka san kai waye kuwa? Kuma kai ɗan waye?
Mu ke da kuɗi. Haka zalika mulki a hannunmu yake.
So, ai shi kenan ma yanzu. Ka auna arziki. Wannan saran da ka sha, da ka zama tarihi.
Wallahi Allah ya kiyaye. Da yanzu babu ni.
So, jinin da aka zuba ma duk sun shige, yanzu baka buƙatar wani jini. Abin da ya kamata ka mai da hankali a kai, magungunan da aka rubuta ma, ka ƙoƙari ka sha su.
Ok to doctor.
Allah ya sauke. Za ku iya shigowa. Bismillah.
Baba, ina wuni? An wuni lafiya?
Lafiya galau. Sannan za a Sar sauƙi.
Ya mai jikin? To Allah ya bashi afuwa.
Amma.
Sannu Sahabi, ya jikin?
Jiki alhamdulillah. Ai ya ma ɗan yi sauƙi. Ni da aka kawo ni ranga-ranga. To amma yanzu ina ɗan motsi, ina ɗan iya wasu abubuwan.
A'a malam. Kai dai kawai ka wanda arziki. Saran da ya ma da ya sai su ai da saki ma ka faɗa. Kuma Sahabi duk wannan ba laifin ko laifinka ne kawai. Shegen su suka hija maka wannan ba kowa ba. In na magana na gargaɗe ka. Ka ce ɗauka cewa ni mutumin da ne. Kai ga ɗan zamani. To ga abin zamani ya haifar maka. Wa alaikum. Yanzu Allah ma ya taimake ka da abin ya tsaya haka da ma nan baka da kowa.
Haba malam, a nan ɗin ma sai ka yi magana?
Baba, sai haƙuri. Sha'anin aiki ne. Shi aiki irin wannan haka ya gada, kuma sai an faɗi gaskiya ne wani lokaci gwamnati take sanin halin da talaka yake ciki domin warware mai matsalolin da yake ciki. Kuma da irin masu jajircewa kamar Sahabin ne irin wannan gaskiyan take fitowa, da in ba a faɗe ta ba gwamnati ba ta san halin da talaka yake ciki ba.
Haka ne. Yanzu ma ita sani. Ga ya ta bashi a kwance na kukan zuci. Ya wuce wannan.
Malam, yanzu mu je waje, mu ba su waje. Za su tattauna a ɓangaren aikinsu ko?
Yalla bai. Na ce daga yanzu in ya sake tafka tafkawar tafi wannan kar ka neme ni. Ka kai shi gidanka ka zama sabon ubansa. Ni kuma na zama photocopy.
To baba, sai haƙuri.
Haba malam, haba malam.
Na ruwanki na faɗa.
Sai haƙuri. Sahabi, sai haƙuri fa, sha'anin aiki haka ya gada. In na fita zan ɗan lallashe shi, na dai lura ransa ya ɓaci.
Yauwa ranka ya daɗe. Wallahi da na ji daɗi kuwa saboda sha'anin baba gaba ɗaya wallahi sai a hankali.
Ai da yake duk tsofaffi haka suke, dole sai da lallaɓawa. Allah ya ba da afuwa. Wai ko ka san asibitin nan naku akwai sabon labari da zai iya kasancewa kowane lokaci?
Sabon labari kuma?
Ƙwarai kuwa. Ina ɓarawon yaran nan da aka ƙona? Ai labari ya zo cewa lallai akwai yiwuwar zai iya kasancewa a nan asibitin a kowane lokaci. Kai dai ka sa idanu, in ka ga wani abu sabo sai ka gaya min sai in turo Bello.
To ina ga abin da za a yi ranka ya daɗe. Ina abin maganar nan ta?
A haba Sahabi. Ina kai ina ɗaukan wata rediyo.
Bayan kai gashi ba lafiya ce da kai ba.
Ranka ya daɗe, ai zan iya, saboda ka ga yanayin jikin na yanzu ina ɗan iya yin wasu abubuwan. Kuma shi ma ɗin ai motsi ne.
Gaskiya ne. Rediyon dai na ina tare da ita, amma tun da ka matsa zan baka ita, inda yiwuwar wani abu da za ka yi sai kai da ita. Sai dai ka lallaɓa jikin naka fa. Allah ya ba da afuwa.
Yawwa.
Sannu.
Yawwa.
Ya ƙara afuwa.
Ina za ki je haka da safen nan?
Unguwa za ni.
Unguwa? Wace unguwa kenan?
Zan je 'Yanci Rediyo.
'Yanci Rediyo? Me za ki je yi a 'Yanci Rediyo?
Aiki zan je.
Yaushe kika fara aiki a 'Yanci Rediyo ban sani ba?
Ni ban fara ba, amma yau nake tunanin zan fara.
Excuse me. Idan na fahimce ki, har yanzu ke baki huce ba game da abin da ya faru. Ah, ba wai zuwa zaki ki tona min asiri ba ko?
Me yasa kake tunanin haka?
Hindatu, saboda na san na bata miki rai. Kuma
Dakta Ismail, idan ni ban tona maka asiri ba, duniya za ta tona maka asiri. Kuma ka sani, Allah yana nan yana jiran masu zalunci da cin amana.
Na san na yi kuskure, Hindatu. Ki yafe mu.
Ismail, ba gurina za ka nemi yafiya ba, gurin waɗanda ka ɓata wa rai. Ka ci amanar su, za ka je ka nemi yafiya, amma ba gurina ba. Ni kaga tafiyata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, Salma ce? Awa. Salma, ke da nace kake zo.
Kai ma ka san ba zai yiwu ba. Sahabi?
Na'am.
Haka suka yi ma?
Wallahi, ai mutum ɗaya ne ma. Ya sare ni a nan kuma ya kuma ƙara min a nan hannuna. To shine masu gadi suka jiyo ƙarar, shine suka taho domin su kawo min ɗauki, amma ba su tarar da shi ba, ya gudu.
Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tona asirinsa.
Amin.
Wai me kai ma mutumin nan ne?
To ai sani ne. Amma ni ina ganin
Kana ganin me?
Ina ganin aikina ne janyo mun. Kin san na tara maƙiya wanda ba sa son gaskiya.
Gaskiya ne. Dan da ka kira ni ka faɗa min, ni ma na yi tunanin haka. Sahabi, in baka shawara.
Ina jin ki.
Ina son ka dakatar da shirin nan naka da kake yi. Ko da na 'yan kwanaki ne. Ka jira a gama zaɓe. Ba don ina goyon bayansu ba. Sabida kar su kashe mun. Ina nufin don kar su kashe ka. Allah ya baka lafiya.
Amin.
Ka duba shawarata da na baka. Ba mamakin ya maka amfani.
Na gode.
Sorry fa Hajiya Hindatu, na ɗan dakatar da ke ko?
A'a, ba komai ranka ya daɗe. Ai na san kana aiki ne.
Gaskiya ne.
Kuma ni ya kamata in ba da haƙuri tunda na san baka san da zuwa na ba.
Gaskiya ne. Ba komai. Ai mu sha'anin aikin na jama'a muke yi. Sai dai ban san me ke tafe da ke ba.
Na zo ne na yi muku jaje akan abin da ya faru da ma'aikacinku Sahabi. Sannan kuma ina ɗan neman wata alfarma idan babu damuwa.
To mun gode Hajiya ƙwarai da gaske, sai dai ban san wace irin alfarma ce kike nema ba.
Ranka ya daɗe, ina so in yi aiki da ku ne a matsayin voluntary. Kuma in son samu ne in yi aiki da Sahabi Madugu a ɓangaren shirin sana'a Ina Muka Kwana.
Me zai hana? Za mu yi farin ciki ƙwarai da gaske idan hakan ta kasance. Domin dama shirin yanzu a tsaye yake. Kawai maimaici muke sawa kafin shi Sahabi ya warware ya zo ya ci gaba da ɗora mana. Sai dai idan za ki iya ci gaba da gabatar da shirin, ina ganin mu ko yanzu ma a shirye muke.
Of course, me zai hana yallaɓai? A shirye nake, insha Allahu.
To madalla, madalla kai na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Na ji daɗi sosai.
Allah ya taimaka, na ji daɗi kai.
Na gode.
Hello Bello. Ku shirya ɗaukan sabon shirin Ina Muka Kwana. Mun samu sabuwar presenter tana nan tare da ni a ofis ɗina. Eh. To madalla. Hajiya, mun gode ƙwarai da gaske da wannan sadaukar da lokacin ki da kika don aiki tare da mu a wannan lokaci da ake cikin wani yanayi.
Ah, mama.
Ya aka yi?
Na shirya ne.
Shirya zuwa ina?
Unguwan da zaki je.
Waye ce miki da ke zan je?
To ai na ga dai in za mu tafi tare muke tafiya da ke, shi yasa ni ma na.
Ki da Allah gafara, sha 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 kawai. Tafi ki bani guri. Sha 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 kawai. Kin ga na manta ma da jakata a ɗaki, ki ɗauko ki kawo min jikin mota. Ba za a dake ɗin ba. Sha sha sha.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sannu Anti Salma.
Yawwa Rayya. Yaya dai?
Wallahi ba komai. Kawai na gaji da zama ne, shi yasa na ce bari in zo in gaishe ki.
Kaman ya kin gaji da zama ke kaɗai. Na ɗauka kuna tare da mama.
Mama an fice.
Zauna Rayya. Gaya min gulman da ta kawo ki.
La, Anti Salma, ki ma haka za ki ce min magulmaciya?
Me aikinki a cikin gidan nan in ba yaɗa abubuwan da ke faruwa ba? Ni da ma aikin jarida kika yi, da kin ma kanki karatun arziki.
Kuma fa haka ne. Kuma zan yi kyau da labarai ko?
Ke, bana ciki da wannan shirman nan naki. Gaya min abin da kika zo faɗin min.
Mama ta fita ita da Yawale.
Tafi ce ina?
Ni ma ban sani ba. Na yi kuma ƙoƙarin raka ta, ta ce ba zan bi ta ba. Amma na fi tsammanin gidan malamin ta ta tafi.
Malam. Malam fa kika ce.
Malamin ta mana, wanda take zuwa wajensa, ɗan Kande.
Me take zuwa yi a wajensa?
Wannan kuma sai dai ki tambaye ta.
Faɗa min ƴan rena hankali. Kar na ɓata miki rai.
Shege gulman da ta kawo ki, sai kin ƙara samu.
Anti Salma, dan Allah ki haƙuri. Wallahi zan faɗa miki duk abin da na sani, amma dan Allah kar ki ce mata ni na faɗa miki. Kin san halinta, yanzu sai ta ce za ta maida ni ƙauye.
Salamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai malam.
Ya mutan gida?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
Duk suna nan lafiya.
Da fatan kowa lafiya. Na ajiye ki ko? Ki yi haƙuri. Ina nazarin abubuwan namu ne.
A'a, wallahi malam ba komai. Ga saƙon malam an samu.
Da ba a samo ƙarashin idan nan ba, da aikinmu gaba ɗaya ya lalace.
Mm? Allah malam.
Kwarai kuwa. Shi sa sai nake ta kiranki a waya, nake ta kiranki a waya. Hajiya, shekaran jiya ina kyakkyawan zato na kira ki ya kai sau 20 kina cewa da ni ba a samu ba. Kin san aikinmu yana tafiya da lokaci ne. Kwanaki kaɗan fa ya rage a shiga zaɓe.
To yanzu dai malam ai komai ya kammala ko?
Komai bai kammala ba, da saura.
Saura fa ka ce malam.
Kwarai da gaske. Akwai wani aiki da za a yi. A nan makwabtanmu akwai wata ƙasa, shugaban ƙasar da wannan aikin ya ɗare kan kujerar shi.
To shi kenan malam. Da abin da kake ganin ya dace kawai kai. Ka san dai maganan kuɗi ba matsala ba ce.
Hajiya, magana ba magana kuɗi ba ce. Me biki mun ba. Ni ma ina son nasarar ku domin nasarar ku ai tawa ce. Hajiya, leko ki ga tauraron nan. Duk lokacin da kika ga tauraron nan a gurin nan, akwai buƙatar a dage da gaske, da gasken ma fa, ta gaske.
To, yanzu malam me abin yi?
Hajiya, kwantar da hankalinki. Idan aka yi wannan aikin, a cikin ruwa za a je a zuba shi. Kowa sai ya sha wannan ruwan. Da zarar haka ta faru sai dai ki ji birni da ƙauye ana sai gwamna, sai gwamna, sai gwamna, sai gwamna. Duk jama'ar gari sai ki ji ana cewa sai bawa mai kada.
To shi kenan malam. Duk abin da ka ce haka za a yi, ba abin da zai gagara.
An gama.
Bari in je daga waje zan ɗan amsa waya.
Je ki kawai.
Bismillah ya Allah. Eh, ku shiga kowane lungu da saƙo. Ku raba atamfofin nan da sabulan nan. Sannan injin taliyan nan kowace uwar marayu ita kuma ku tabbatar kun bata. Yau na ce kowace uwar marayu ku tabbatar kun bata injin ɗin taliya guda ɗaya.
Mama, ina kika je jiya cikin dare?
A Hajiya Mayar da Allah ba 'yan mintuna zan kuma kiranki. Yau na gode. Aha. Wani irin rainin hankali ne Salma? Ni za ki zo kina ma wannan tambayar sai ka ce wata uwata?
Mama, saboda Allah, wani irin son mulki ne zai sa ki nemi ki kauce hanya?
Ban gane me kike nufi ba.
Wai wurin bokaye ki.
Da Allah gafara rufe min baki.
Gaskiya wannan ba daidai ba ne.
Oh, yanzu rashin kunyar taki ta kai duk abin da ya shigo cikin zuciyarki kawai sai ki zo ki gaya mu ko? To ki kiyaye ni, ni ba sa'ar ki bace.
Bar gaskiya dole in gaya miki gaskiya.
Za ki gaya maganin banza? Walk out of my room! Fita!
Mama.
Walk out!
Foolish girl.
Hajiya?
Na'am.
Ya dai?
Ga mutuniyar ne yanzu za ta shigo.
To.
Shegiyar mata ta samo mijin.
Ta samu miji?
Wallahi kuwa. Yanzu za ta zo ta yi maka bayani ai. Fa'iza! Fa'iza!
Na'am, mommy.
Sai ki masa bayanin ko wane ne ko?
Sunan shi Malam Ali, lecturer ɗinmu ne.
Lecturer?
Lecturer.
Kuma ce na san ki?
Ya ma ce zai zo ku gaisa.
In a gare zo. Gare zo ya same mu. Mu zauna mu tattauna mu gani inda zatse ne, to in ma ba zatse ba ne mu san me ya kamata bi. Ko kuwa?
Ai insha Allahu ma magana ta zo ƙarshe. Dan zai yi wuya Alhaji a ce an samu malami daga jami'a wanda ba nitsatse ba.
Ke dai zo din tukunna. Sambo. Hello? Sambo. Haba Sambo. Wallahi Sambo ni tsiyata da kai kenan wallahi. Za a kama cikin kuɗin dan Allah dan Annabi. A yau me wani abu na a ciki kuma? Na? Ban gane ba. Wani ƙofa gidan? Nan ƙofa gidan? A ba sai ka shigo ba. Bari fito, bari fito ga nan, bari fito. Ina zuwa. Na yi bako. Na yi bako. A. Sambo. Lafiya dai?
Kana so ka ce baka san me ya faru da ni ba ne?
Me ya faru Sambo?
Ya ta Ummi.
Eh.
Allah ya mata rasuwa jiya muka binne ta.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya same ce tan iyaye ce. Amma in san ba saboda Allah yakka ta rasu amma baka yi min waya ka ga A'a, yo me faru?
Zaka ce baka san me ya faru ba ne?
Me ya faru?
An je an kwakule wa 'yata idanu, an zo an jefa min da ita a ƙofar gida.
A'a, da Allah da Annabi Sambo ka daina daga murya.
Wannan shine sakamakon abin da kuka yi min kenan.
A'a Sambo, dan Allah Sambo ka daina daga murya. Haba, haba Sambo, haba Sambo. Wallahi wannan abin da kake faɗa ni ban san wannan ba. Yaushe ma za ka yi tunanin wannan al'amarin kuma tsakaninmu da kai?
Wallahi ka sani da da kai ake shirya komai, don haka gaya mun komai. Wane ne ije yi kwakule wa ƴata idanu?
Sambo, A'a da Allah Sambo ka daina daga murya, dan Allah ka yi haƙuri.
Ka gaya mun.
Ka daina daga murya. Dan Allah ka yi magana ƙasa ƙasa. Dan Allah. Wannan magana da kake faɗa ni ban san da ita ba. Kuma abin da ke so in gaya maka ni ko giyar wake nake sha Sambo. Ai ba zan dai tura a ji a kwakule wa ƴarka idanu ba. Aikin nan fa da kai muke yi. Wannan ma kuskure kawai aka samu.
So nake ka gaya mun wanda ya aikata kuskuren, ni ma in je in aikata kuskure a kansa. In kuma kai ne Lahab ka gaya mun.
Wa ni? A ba Sambo.
To dalilin da yasa kenan kace a kau ɗauke daga ɓangaren ai ɗaukar yara akwai kenan.
To ka daina daga murya dan Allah dan daga murya. Kana ji na? Yanzu abin da ke so da kai ka bar maganar nan, bari ɗauko mota mu fita mu je inda za mu yi zancen nan mu gaba. Dan Allah kai shiru. Dan Allah kai shiru, ina zuwa, ina zuwa.
Yawa, sorry malam. Na dawo kanka. Shigo daga ciki.
I'm okay here. Thank you.
Jiya muna magana a waya sai ta katse. I overheard like kana maganan zubar da ciki.
Eh, haka ne.
To, ka san akwai matsala. Doka ne a wajenmu. Saboda if we are caught with such act, gaskiya wajen da za mu samu matsala. Amma saboda kai, I can't say I will not do it, but go and come with the lady so that zan mata allura. Ina gani yafi.
Eto, ka gane akwai matsala. Da farko dai ni ba zan iya ɗauko yarinyar ba. Na biyu kuma ita kanta yarinyar ba za ta iya zuwa nan ba. Ka gane ko? Amma Chris, ba akwai wata ƙwaya mai ƙarfi ba wacce idan kun ba mace cikin yake zubewa gaba ɗaya.
Kuma ka gani ai ba allura na iya ba. Balle in karɓa in ce zan je gida ne mata. Ko kuwa?
Duk na fahimce ka, amma ka san abun risk ne.
Chris, ka gane, na sani. Amma kai ka sani, ni ba zan yi abin da kai za ka shiga cikin matsala ba. Please. Ka duba. Please.
To, let me go and get it for you.
Yawa, thank you. Hello? Ranki ya daɗe. Bacci ake kenan. Ai na san ki da bacci. Ya gida, ya kike? Wallahi lafiya ƙalau. Watakan kin san wani abu, my dear? Wallahi wani abu ne sabo yake faruwa a rayuwata. Sabo ba? Watakan ba wani abu da nake ji yanzu a cikin zuciyata kawai in ba yanzu na gani da ke Fa'iza mun kasance mata da miji ba. A ban gane abin da nake faɗa ba. Ni fa I'm very serious akan abin da nake faɗa. Haba, haba Fa'iza, haba Fa'iza. Ya za a yi ki tunanin ke yanzu ni Malam Ali na ce ba na son ki? Ai ba zai yiwu ba. Yanzu kina tunanin akwai wani namiji da zai kalle ki ya ce ba ki me ba ko wani abu? Ai ƙarya ne wallahi. Ai ba wannan zancen. Inna. Ke ce dai baki fahimce ni ba. Eh. Eh. To shi kenan, yanzu na ji daɗi. Eh, na ji daɗi yanzu da kika amince cewa da gaske nake son ki. Ƙwarai da gaske. Kawai burina na ƙagu na ga mun zama mata da miji fa yanzu. Na ga mun yi aure. Malam Ali mijin Fa'iza. Shikenan, kin ga abu tuwo na maina. To yanzu shikenan, ba wannan ba. Ina so na ganki. Ya za a yi na ganki? Yau, yau ɗin nan nake so na ganki. Ranki ya daɗe. Eh. To shikenan, Allah ya kai mu. Fa'iza tawa, Allah ya kai mu. Shikenan. Zan nan, ina nan ina jiran ki. Allah ya kai mu lokacin. Ranki ya daɗe, Fa'iza matar Malam Ali. I love you. To, bye bye. Sai mun yi magana.
Malam, wai ina za mu je ne? Sambo, so nake mu samu wajen da za mu yi magana da kai ta sirri, ba wanda ya sani shi abin da ke.
Da Allah malam dakata. Ka tsaya ka faɗa min abin da za ka faɗa min. Ka faɗa min ko su waye malam kaji?
Sambo.
Kamar yadda na gaya ma shine, su mutanen garin nan, idan Allah ya sa muka ci gwamnati, za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu inganta rayuwarsu. Sannan batun harkar ilimi, za mu kula mu inganta batun ilimin yara tun daga farko kenan. Sannan harkar lafiya tana da muhimmanci. Za mu kula wajen tabbatar da an samar da magunguna a cikin asibitoci da kayan aiki na kula da marasa lafiya. Wasu asibitocin ma in suna buƙatar a gyara su, a inganta su, duk za mu iya wannan domin dan jama'a muke yin wannan abu. Batun su matasa, dole ne mu samar musu da aikin yi insha Allahu domin mu inganta rayuwarsu. Sannan ga batun noma da kiwo, kun san abu ne muhimmi wanda zai inganta ƙasa da kuma al'ummar ƙasa.
To malam, ban tari numfashinka ba.
Na'am.
A ƙarshe zan so in ji menene saƙonka ga su talakawan wannan jiha ta Alfawa.
To, saƙona gare su shine, a lokaci yayi da 'yan siyasa za su zo gare su. To.
Su san cewa ƙuri'arsu tana da matuƙar muhimmanci, kuma ƙuri'arsu ita ce 'yancinsu. Don haka duk wanda ya zo ya kawo musu kuɗi cewa don su zaɓe shi don wannan kuɗi, a'a. In an zo an ba ku kuɗi kuna iya karɓa, amma in kun tashi zaɓe ku zaɓi wanda kuka san zai taimake ku ya cika muku alƙawuran da ya muku. Kar su manta ƙuri'arsu ita ce 'yancinsu, kar su yarda su sai da ita.
Gaskiya.
In suka sai da ita, to wanda suka sayarwa sai ya gama haɗa kuɗin da ya ba su, ya mayar aljihunsa, sannan zai fara batun wani ayyuka da yake a gabansu. Abu ɗaya ne yake ɗan damuna, irin yadda matasanmu yanzu ba su damu da batun karɓar ƙuri'a ba, a katin zaɓe ba. Sun manta cewa wannan ƙuri'a ita ce 'yancinsu, ita ce kuma makamin da za su iya yaƙar azzaluman shugabanni. Don haka ina kira gare su su fito ƙwansu da karkwata su karɓi katin zaɓensu.
To malam, muna godiya da ka amsa wannan gayyata tamu sabida ƙarancin lokaci.
Na'am.
Masu kallo, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance kenan tare da ɗan takarar gwamna a wannan jiha ta Alfawa daga jam'iyyar Haske Fati. A malam, sai a yi sallama da masu kallon.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ni kake wa tsawa, Sambo?
An maka tsawar, abin da ifi tsawa ma zan maka. Ka faɗa min suwaye suka kashe min ƴata, suwa ka saka?
Sambo, wallahi ban sani ba. Ni ba wani wanda na saka a cikin wannan lamarin. Kuma ni ban san wanda suka kashe maka yakka ba. Kuma ina gaya maka yanzu saboda Allah dan lalacewa ta. Ina matsayin musulmi har ce maka wallahi ai ya kamata ka yadda.
Wallahi ƙarya kake. Ƙarya kake yi.
Sambo, Ni nake ma ƙaryar?
Ban yadda ba.
Ni ne yau kuma nake ma ƙaryar?
Yau ka fare min ƙarya ko kai ba za ka yi ƙarya ba, waye kai? To bari in gaya ma Lahab. Ka faɗa min suwaye suka kashe min ƴata Ummi. Ka faɗa min suwaye suka kashe min ƴata, wannan tsakanina da kai ne.
Ban sani ba, kuma ba na so in sani. Kuma kai ma ina baka shawara. Daga daidai wani lokacin kar ka yadda ka ci ka ci gaba da yin wani wai bincike sai ka san wanda suka kashe maka yanka. Idan ba haka ba to kai da kanka wato kwa baka za ta yi ruwa, za ka kwana a ciki.
Haka ce. Za mu ga wanda zai kwana a ciki.
No. Hajiya, ashe ke ce mama, har na ji tsoro.
Munafukar banza, munafukar wofi. Tsoron me zan baki?
Mama, ka ni ma ke ma za ki ce min munafuka?
Oh, ashe ba ni kaɗai na fara gaya miki munafuka ba. To bari ki ji, ki fita daga ido na, kin ji na gaya miki. Shine dan munafurci kika je kika samu Salma, kike gaya mata ina zuwa gidan boka ko? Har ta zo da ƙananan wa'azinta take min. To wallahi ki kiyaye ni. In ba ka ba zan ci mutuncinki. Yar iska kawai. Wa zai gaya mata? Yaran nan suna makaranta kuma ba da kowa nake fita ban da ke. In ban da ke da wa nake fita?
Ya wali.
Ya wale? O, ya wale kika ce? To shikenan. Bari in kira Yawala. Idan na kira Yawala yanzu na kira Salma, na zo ga ni gaki, sai a yi ta ta ƙare saboda wannan munafurcin ya ishe ni.
A'a Hajiya, na Allah ki haƙuri. A bar wannan tone-tonen, babu daɗi. Shi ma ya walan kanshi in ya ji an tsiye shi ba zai ji daɗi ba.
Ba kyau tona tona ko? Na ce haka kika ce munafukar banza, munafukar wofi.
A'a. नहीं जिंदगी लगता है। A'a, ba zai yiwu ba. A'a, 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 ba zai yiwu ba. A'a, a'a, ba zai yiwu ba.
Hello? Ya, hello, kina ji na? Na ce kin taho ne? Oh, okay, kina hanya? Okay, to shikenan, ina jiranki, ina jiranki sai kin zo. To ina jiranki, da Allah ki sauri. Okay. Gata nan, gata nan, gata nan. Gata nan zuwa. Gata nan zuwa.
Come on, come on, come on. That's good. That's good. Aha. So, sai me rage? Alkawaki.
This time. Damn it! Ah, damn! God! God of mercy, how could I miss this target? No, God forbid. Ah! Shit, man!
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa, sannun ku. Yawa. Ashe ba ke kaɗai bace ba.
Ni da 'yar uwata ce Bara'atu.
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau, sannu. Wa lafiya lau.
Lafiya lau.
Ka yi kyau sosai, my husband.
To, banda abin ki Fa'iza. Ai ban kai ki kyau ba. Ko kuwa, Bara'atu?
Eh, haka ne. Amma gaskiya ma, kai ma fa ba laifi. Kai duk kyan kuɗi. Ba wanda ya fi wani.
Bismillah, ga guri ku zauna. Sannan ku.
Wannan ita ce ƙanwata kuma 'yar uwata Bara'atu. Bara'atu, wannan shine baby na and my husband to be, insha Allah.
Fa'iza kenan. To banda abinki, ki dube ni da girma na ki kira ni da baby. Ai sai dai baban baby ko?
A'a. To ai zamani ne. Duk girman masoyi za ka iya kiran shi da baby duk shekarun shi.
Haka yake abun. Bari in ɗan ina zuwa. One minute. I'm coming.
Hala mutumin naki ne ke kira.
Shi ne wallahi.
Daga mu ji da wacce ya zo.
Hello.
Hajiya Bara'atu manya. Wato ko nema na ma ba kya yi ko?
Wallahi na ɗan yi busy ne. To ya kake?
Lafiya ƙalau. Amma baki samu labarin na samu accident ba ne ina asibiti?
Oh, sorry. Wallahi ban sani ba. Allah ya sauwaƙe.
Amin. Amma wai har yanzu ki fushi kike yi da ni? Kin kasa sakin jiki da ni ko?
Kaga, yanzu da Allah ina wani aiki ne. Ni magana anjima.
Ok, to shikenan. Sai an jima.
Ni ko uwa in baki shawara mana.
Ina jinki.
Me yasa na ba za ki ba gayan nan dama ba? Na ga ya faɗa da yawa sosai.
Wane dama ga mutumin da ya jefa rayuwana a cikin problem? Ni fa wallahi.
Assalamu alaikum. To, sannun ku. To, ga lemo. A ta kan wa zan fara yanzu?
Kai ka sani, kar dai ka yi wata kwana, fara ba matarka.
To.
Bari in fara ta kanki. Gashi. Bismillah. So ita ke magana ki ko?
Ina son kwatas ɗin nan naku. Shiru ba mutane, kamar daji.
Wallahi gurin ba hayaniya da sauransu. Ko za ki je ki duba ki gani, kin ga sai ki ƙara ganin gari sosai ko?
Eh wallahi ya kamata dai.
Sai kin dawo. Haba Fa'iza, ya za ki zo ke da wata?
Ban gane ya za a in zo ni da wata ba.
Eh mana.
Me ka ɗauke ni? ‘Yar iska ko me? Kana tunanin yanzu ida ne? Dama dalilin da yasa nake zuwa ni ne kaɗai ai saboda sabga ta rashin gaskiya. Yanzu ko magana ta koma kan dattijai masu farin gemu. So ba zan dinga wanko ƙafata ina zuwa ni ne kaɗai wurin ka ba.
Haka ne.
Baba yana son ganin ka gobe 4 o'clock.
4 o'clock. Amma kin san a wani lokacin akwai abin da nake ko?
Kai har akwai wani abu da ya fi wannan kiran muhimmanci? Kar fa ka manta cikin nan yanzu wata 2 ne. Idan muka sake har ya kai wata 4 muna cikin matsala saboda asirinmu zai iya tunuwa.
Aure cikin wata ɗaya. Yanzu kina da muke ce cikin wata ɗaya za mu yi aure kenan.
Eh mana. Ni fa kaga baba ya gama sai mun komai in gaya maka da nake buƙata, komai ya sai mun. Kai kawai muke jira.
Amma dama ina son zan je na gaida mahaifiyata. Daga nan kuma zan yi mata maganar. So duk abin da ta faɗa gaskiya da shi zan yi amfani.
Ban gane da yanda kuka da ita za a maganar ta zaka ba. Idan kuma ta ce a fa.
Ba za ma ta ce ba.
Abin da nake so in ji daga gare ka kenan. Ni ma idan ka zo kun ga magana da baban sai in je in gaishe ta.
Allah ya kai mu.
Amin my love. Baratu! Baratu! Ke?
Sweetheart, to ai ya na kawo miki lemo tun ɗazu baki sha ba, kina ganin uwarki har ta sha. Da Allah sha mana, haba sweetheart.
Ado kar ka damu. Ai ni am okay kuma kaga ta sha min so ba sai na sha ba ne.
Amma kin san cewa ba zan ji daɗi ba. Sannan kuma ke yanzu gobe a ce na zo gidanku ki kawo min lemo na ki sha, ba za ki ji daɗi ba ko?
Saboda me in ka zo da abokinka ya sha maka ba zan yi fushi ba.
Dan Allah haba sweetheart, at least ki ɗan sha ko yaya ne.
Kar ka damu. Ka sa abinka da mai juna biyu ba komai take buƙata ba. Da wannan jinsin da kunun tsamiya ka kawo min da sai na fi maraba da shi.
Kunun tsamiya?
Kunun tsamiya man ka san mai ciki. Da na fi maraba da shi.
Wa alaikum salam. Bara cikin dawo kenan.
Ba ku shawara? Idan kun yi auren ku kawai ku zauna a nan gidan.
Kin ga abin da ke cikin zuciyata kenan. To, mu tafi. Mu za mu tafi. Baby, sai Allah ya kai mu gobe.
Allah ya kai mu.
Amin.
Mantuwa ne. To, kana da buƙatar gyara fa idan mun tafi. Sai an jima.
Hello? Kun ƙaraso ne? Ok, ku jira na bakin gate, ina zuwa da Allah, ku jira na bakin gate.
Sannu malam, suna na Sahabi Madugu, ɗan jarida mai aiki a gidan rediyo. Na san wato za ka so jama'a su saurari wannan abun zaluncin nan da aka yi maka.
Ka sanar da jama'a kowa ya killace 'ya'yansa saboda ɓata gari sun shigo. Don 'yan
Kai. Kai, me yake nan?
Ranka daɗe, aiki na nake.
Aiki.
Suna na Sahabi Madugu. Na san me yiwuwa ka san sunan.
Talaman dakata. Ban damu da san kowa ya kai ba. Ba ga jami'an lafiya nake aiki a kansa ba. Ka bari in saka gama, in ya so kwa tattauna da shi. Yanzu ma daga nan ICU za mu kai shi. Saboda ka da Allah jika. I said get out!
Allah ba shi.
Okay, ICU din za mu je? Okay, mu je. Mu je.
Rabi, wai a ce kamar ni Bawa Mai Kada, a ce na fita kamfen a cikin jihata, wai har ana jifana. To billahi lazi la ilaha illa huwa ba su isa ba. Idan ma wani abu ya ba su ya hure musu kunne, bai isa ba wallahi tallahi. Kai, wai menene ne?
Nan ɗina numfashina ɗaukewa yake yi. Ciwo nake ji da suka ta bayana.
A, to abin da za a yi, kwanta ki huta. Dama daga cikin wajen mitin na fito. Zan koma saboda mu tattauna mu ga yadda za mu yi mu warware wannan matsala da take fuskantar mu. Kin gane?
Maganan ƙauyen nan na ɗan tsamiya. Ku bar maganan sayan ƙurƙun nan a hannuna.
Dubi, na ce ki kwanta ki huta. Da safe duk mai wannan magana.
Mai girma ɗan takara na wannan jiha tamu, yanzu ba kuɗi ne a gabanmu ba. Haka kuma jama'a da al'umma ba kuɗi ne a gabansu ba. Saboda al'umma abin da suke buƙata illa alƙawura na ayyuka. Mai girma ɗan takara, domin su kwashi roman demokuraɗiyya, na zauna da sarkin Inyamurai, shi ma wanda ya gaya min kenan. Haka sarkin Yarabawa shi ma abin da ya gaya min kenan. Sun daɗe shekarar shekaru suna biyan harajin shagunansu, amma wani aiki da ake musu, hasali ma ba hanya, ba wutar lantarki. Mai girma ɗan takara, ni shawarar da nake gani zan iya badawa idan ya rage saura sati guda ko kwana 5, mu koma gurin mutanen nan mu same su, ka ci gaba da yi musu bayani, mai girma ɗan takara, saboda kan mu rasa ƙuri'unsu. Ina ganin ni sannan ‘yan ruwa ma suna da buƙata.
Subhanallah, aiki ya ɓaci. To. Dala sai ku ɗan ba ni minti 2 ina zuwa.
Bismillah. Ina zuwa minti 2.
Excellence. Allah ba mu nasara. Allah ba mu nasara. Kusan kullum ni duk abin da zan faɗa gaskiya muke faɗa. Wannan muke buƙata, mun ci mun ƙoshi a al'umma aiki.
Isma'ila kenan.
Ah.
Yohana.
Mai gida.
Ina gajiya.
Na yi.
Ka zo lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla.
A barka. Barka.
Yohana.
Ina son magana da kai ne fa.
To ai ba matsala, na yi ni da shi duk ɗaya.
Eh, haka ɗin ne, amma I feel more comfortable if I talk to you alone.
To shikenan. Ismail, dan ba mu minti. Na'am.
Ah. Mai gida.
Ina jin ka.
Mai gida. Kasan mutane ba abun yadda ba ne ba ko?
Na sani, gaskiya ne, amma wannan ai kamar me zan ce, amini ne ko ɗan amana.
A yanayin aikinmu ba mu yarda da kowa. Idan za ka yarda da shawarar da zan baka yanzu, ka riƙe sirrinka a zuciyanka.
To shikenan.
Sace-sace da ana yi yanzu an kwakule ma yara ido ne. Da alaka da gwamnati suna ci yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ba mu gama investigation ɗin namu ba tukuna ba.
Kwarai kuwa, lallai idan abin da aka faɗi ya tabbata akan wannan gwamnati, to lallai ya cancanci a la'ance ta ko a tsine mata.
Gaskiya.
Rayya, sannu. Yaya jikin?
Da sauƙi, Anti Salma.
Ki haƙuri. Na san ni na janyo miki. Amma insha Allahu ba zan ƙara faɗa wa kowa dukkan abin da kika gaya min ba.
Anti Salma, kin ci ƙauye za ta mayar da ni. Na Allah ki ba mama haƙuri kar ta mayar da ni ƙauye. Wallahi ta mayar da ni ƙauye mutuwa zan yi.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Zan lallashe ta. Zan mata magana, zan ce kar ta mayar da ke. Amma akwai wani taimako guda ɗaya da nake son ki min.
Gaya mun. Menene? Gaya mun.
So nake ki faɗa min game da zuwa mama gurin malamin nan da kuke zuwa ƙauye ke da ita. Kuma ki gaya min abubuwan da suke ƙullawa da ita da malamin game da cin zaɓe. Rayya, kin san komai.
A'a wallahi. Wallahi na gaya miki wannan ƙauye za ta mayar da ni.
To shikenan, sai mu ga wanda zai hana ta mayar da ke wani.
A'a, da Allah ya haƙuri anti, na zauna. Amma ba duka zan gaya miki ba. Kaɗan zan gaya miki. Saboda ni ma ba duka na sani ba, kuma wanda na sanin ma ba ni da tabbas a kai.
Alhaji, ga wayanka ana kira.
Ya ke na ce da ke ku daina taɓa mun wayan nan. Ku daina ɗaga mun wayan an kira waya.
Na ga wannan ne ko Alhaji kafi gwamna kuma na san kana gidan
A bani bani bani. Oga ne. Ke? Hello? Allah shi taimake ka. Ranka yi ne. Eh. A ina gida yanzu haka ma ina gida. To. Eh. A ba ranka yaɗe, ko ƙarfe nawan dare kace in zo, ai dole in fito ranka yaɗe. To shi kenan ranka yaɗe, yanzu nan kaya kawai zan canza in taho yanzu nan, yanzu yanzu nan kuwa. To ba lalla. Suhaima, fita zan yi.
Fita Alhaji?
Eh mana.
Haba Alhaji. Wai me ya sanya duk ranar girki na kai baka son zama a gida ne? Sai ka riƙa fita wa me yake faruwa ne Alhaji?
Babu wani abin da ke faruwa, ki haƙuri. In na fita yanzu in Allah duk inda ƙarfe 2 ta yi, haba na dawo gida. Oga ne fa kira na, wai ki wasa da kiran oga. Bari ki gani in canza kaya.
Wannan abu kuwa lalace ne. Ina jin ya lalace matsiyaci.